Sa ilimin shi yake sa shi ƙetare iyaka. Ilimin ba na gaskiya ba ne, na ƙetare iyaka ne. Wani ɗagutunsa mulkinsa shi yake sa shi ƙetare iyaka. Wani ɗagutunsa kuɗinsa shi yake sa shi ƙetare iyaka. Wani ɗagutunsa shaiɗaninsa, wani son zuciyarsa. Afaman ittakhadha ilahu hawahu. Kaga wani shi an ce mai Allah ka, sai ya ce zuciyata. Ma'ana ita take halasta masa, ita take haramta masa. Dan ita yake so, dan ita yake ki. Da haka zuciyarsa ce abin bautarsa. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm. Ga karatu amma ya bace. Ma tajawaza bihi al-abdu haddahu, sai ce min ma'budin, ko dai zama abin bauta. Kai wani sai ya zo ya ce abautawa ne. Kamar yanzu Kiristoci da Yahudu da suka bauta wa Isa, su kuma suka bauta wa Uzairu. Au matbu'in, ko wanda ake bi, kamar shugaba, wani ya mai da shugabansa abin bautarsa. Au mutsa'in, ko wanda ake masa biyayya, ko malaminka ne zai halasta maka abin da Allah ya haramta, ya haramta maka abin da Allah ya halasta ka bi, ya zama dagutinka. Kai ka san abin nan haram ne, sai malam ya ce maka ba komai, a iya yi. Ko ka san abin nan halal ne, malam ya ce maka ba a yi. Kuma ka san abu ne da aka yi ijma'i akan halascinsa ko aka yi ijma'i akan haramcinsa. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin. To amma bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Kenan la ya'lamuhunna kathirun minan nas, ya'lamuhunna qalilun minan nas. Tunda kowa bai sani ba, to akwai waɗanda suka dan sani. To waɗanda suka dan sanin nan, anan ake tsiya wajen riskar da abin. A ina za a riskar da mushtabihat? Ga halal yafi kama ko ga haramun yafi kama? To anan ne son zuciya ko take zuciya zai shigo.